Dan uwa, ba za ka taɓa samun karatu ba sai ka samu ainihin baiwa, sai ka samu kwaɗayin abin, sai ka yi juriya, sai da kuɗi, sai da malami, malami ƙwararren malami, sannan sai ka yi tsawon rai kuma ka daɗe kana karatu, sai malaminka ya yi tsawon rai kuma ya daɗe yana karantar da kai. To Suhunun di ya cika waɗancan sharuɗa, amma abin da ya karya mishi duk wannan ƙa'idar ita ce talauci. Saboda haka lahallahul faqar, ya ce Allah wadaran talauci, tir da talauci, me ake da talauci? Talauci shi ya jaza mishi wannan abin. Ga Imamu Maliki na da rai, yana ji yana gani, ga rubutun Imamu Maliki ana kawowa da ɗimi-ɗimi ya karanta, amma ba zai iya zuwa ba. Ina fatar an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na haka jama'a kun ji, Imam Muslim sai da ya bi duk inda malamai suke a zamanin shi da duk inda ƙasashen ilimi suke, je zauna ya koyi karatu. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka alƙawaranta, za mu kawo. Walam takun tijaratu a'iqatun ko a'iqatan, ismu kana. Walam takun tijaratu a'iqatan lahu an ta'limin nas. Allahu akbar! Kun ji abin da muke faɗi. Kasuwanci bai hana Imamu Muslim karantar da mutane ba, kamar yadda a baya muka ce kasuwanci bai hana shi neman ilimi ba, neman ilimi bai hana shi kasuwanci ba. To haka da ya wayi gari ya zama babban malami, bai kuma wayi gari ya sa wannan kasuwancin ya hana shi wa mutane karatu ko ya musu wa'azi ko ya zauna ya rubuta ɗirka ɗirkan littattafai, irin littattafan da a yau ga su na zo da ƙwaya uku ne rak kaɗai ina son in buga mana misali. Imam Muslim ko ya rubuta ɗarurukan littattafai. Duk kasuwanci bai hana shi ba. Musulunci shine addinin farko da ya fara ba da muhimmanci game da kula da lokaci da yadda ake tattalin lokaci, abin da a yau aka fi sani da time management. Dole ne ka zama kana da kula da lokacinka, ba ya zama kawai kai hayaniya da surutu da shirme da cika abubuwan da ba su ne ke da muhimmanci ba, ko kuma saka kanka a cikin abin da gaba ɗaya ranar lahira zai sa ka kai nadama. So da haka karantarwa ba ta hana shi kasuwanci ba, kasuwanci bai hana shi karantarwa ba. Bal kana rahimahullahu ta'ala yuhaddithu an-nasa fi matjarihi. Allahu akbar! Har a cikin shagon shi yana karantar da mutane hadisi. Qala al-Hakim an-Naisaburi, wani babban malami, al-Imam al-Hakim Abu Abdullah, shi ma Banaisabore ne, ɗan garin su Imamu Muslim ne, duk da ike ya zo daga bayan Imamu Muslim ne. Allahu akbar! Ya ce wasa mi'itu abi, na ji babana, ma'ana a zahiri baban shi almajirin Imamu Muslim ne, ko kuma baban shi ya san Imam Muslim. Ya ƙulu, ya ce ra'aitu Muslim ibn al-Hajjaj, na ga Muslim ɗan Hajjaj, in ji baban Hakim, yuhaddisu bi Khan Mihmash, yana karantar da mutane a shagon shi da ke anguwar Khan Mihmash. Wannan magana tana nan a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala a shafi mujalladi na biyu, ai mujalladi na 12, shafi na 570. Baban Imam Hakim ya ce da idan shi ya ga Muslim yana karantar da mutane a cikin shagon shi. Kaga abin da muka faɗi, kasuwanci bai hana karatu ba, karatu bai hana kasuwanci ba. To komai ana yin shi ne da gwargwado. Shi yasa wajibi ne ɗalibai su gane wannan. Kar ka sake saboda karatu ya zama baka kasuwanci, sai dai in mahaifinka ya ɗaure ma gindi ko kuma wani, to sai ka je ka dukufa da karatu. Kar ka sake kuma ka tafi kasuwancin, kasuwancin ya hana ka karatu. Lallai ne ka san yadda za ka yi. Za ka shiga makarantar dare ne? Za ka shiga ta rana ne? Za ka shiga ta la'asar ne? Za ka shiga ta Alhamis da Juma'a ne? Ta Asabar da Lahad ne? Amma dai lallai dai ka haɗa guda biyu. Idan ka zauna ba karatu, za ka wulaƙanta tun daga duniya har kabari har lahira. Idan ka zauna ba ka da sana'a, ƙasƙanci da wulaƙanci zai same ka a duniyan nan.
Haka in ka samu kanka a wutar jahannama a kabari ko a lahira, kar kai mamaki, nan ta iya yiwa hakan ya kai ka ga cin haramun. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta Imam Muslim. Jama'ar Musulmi, kun ji kaɗan daga cikin abubuwan da suka shafi Imam Muslim. Yanzu kenan mun gamsu cewa malaman hadisi daga cikin malaman salaf da mutaakhiruna suna sana'a ko ba sa yi? Suna yi. Sana'a ta hana su yaɗa da'awa? Yaɗa da'awa ya hana su sana'a? To ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne shiryayyun da Allah ya shiryar, kai ƙoƙarin kwaikwayon su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Shama'iluhu. Sai kuma ɗabi'un al'imamu Muslim. Imamu Muslim marowaci ne? Ko Imamu Muslim mai ganin ƙyashi ne? Ko mahassadi ne? Gaskiyar lamari, malamai suka ce kana rahimahullahu ta'ala alil himma, yana da uluwul himma, yana da kazar-kazar, yana da ƙwazo, ba malalaci ba ne. Ko kun fahimta? Sannan da gaske ike al'amarin shi. Za sabrin fi talabi wa tahsil, yana da haƙuri wajen neman ilimi da neman kuɗi. Walaysa adalla ala dhalika min kathrati rahlatihi wa tatwafihi fil buldan al islamiyya, kama sayati fil fasl al qadim insha Allah subhana. Malam ya ce ƙwazo na Imam Muslim da ƙarfin himmashi da kazar-kazar ɗin shi da irin yadda yake zabura da kuma haƙurin shi wajen neman ilimi da neman kuɗi, abu ne wanda yake ba sai na buga maka misali da su ba, domin za ka iya gani ƙarara idan ka tsaya kai nazarin irin yadda yake yawo yana bin malamai gari-gari da irin yadda ya kewaye garurukan musulunci kaf a zamanin shi, wanda a gaba ta biyu ta wannan karatu ita ce ainihin abar da za mu ba da muhimmanci a kai. Wa yadullu aidan ala uluwi himmatihi wa sabrihi wa nashatihi bahthuhu at-tawil an hadithin. Yawan binciken shi da tsawaita bincike da yake game da hadisi, hatta staghraqa minhu laylatan bi tamamihi, yakan ɗauki dare wani lokacin har a kira a salatu. Wannan na faɗa mana da Hausa ne, al'ada Hausa, tun da cikin Hausa muke magana. Har a kira a salatu, ba abin da yake sai bincike ainihin game da hadisi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka yadda yake da himma. Qila inna wafatahu kanat bisababi ghammin asabahu li'adami uthurihi ala hadha alhadith. Wani hadisi ne ƙwaya ɗaya Imam Muslim ya ci dare yana neman shi har gari ya waye bai samu ba, abin da yake nema bai samu ba. Malamai suka ce an ce sakamakon rasuwar shi shine bakin ciki da damuwa da ta same shi sakamakon wannan bakin cikin hadisin. Faqad kana rahimahullah fi majlisi mudhakara wa dhukira alhadith. Aka ce yana wurin karantarwa ne, ana tattaunawa game da ilimi, sai aka ambaci wani hadisi, sai ya ce wa ɗalibai zai binciko. Faraja a fi baiti, sai koma gidan shi. Wa aqfala ghurfatahu, ya rufe ainihin ƙofa, shiga ɗaki, ya rufe ɗaki. Wa asraja siraj, ya kunna fitila. Wa bata lailatahu yabhathu anhu, ya wayi gari yana bincike akan wannan hadisi. Fa asbaha mutawaffar rahimahullahu ta'ala, sai ya wayi gari sai gawar shi aka samu. Ga littattafai baja-baja, sannan shi kuma ga gawar shi ya faɗa a tsakiyar littafan. Allahu akbar, rigiji gabci. Haka Imamu Suyuti, littattafai ne na hadisi da tafsiri da fiƙihu suka danne shi, a ƙarƙashinsa aka zaƙulo gawar shi. Suyuɗi ya baya a ce an same ka gini ya danne ka, duk da Annabi ya ce ka yi shahada in ka zama mutumin kirki ne. Ko kuma wani la'ananne wanda gashi nan har a mujalla aka buga, ya tafi yin wata shegantaka a kabarin abokin shi, gashi a cikin garin Kazaure da ke jihar Jigawa. Sai aka samu cikin jikin shi yana cikin kabari.
Sannan ya ƙone gaba ɗaya shi da kabarin nan, kuma ga ɗuwaiwayan shi da ƙafafuwan shi su ne a waje. A shi mujallar wasu 'yan uwa Al-Irshad da suke bugawa a Kaduna, ita ta ruwaito wannan. A garin Kazaure abin ya faru. Abokin shi ne ya rasu, an tafi gawa, an ɗauki gawa an kai. Da daddare me ya je zai kwakula, me ya je zai yi, sai kawai sai hantsala cikin kabarin da kanshi da wuyan shi da hannayen shi da cikin shi da komai. Abin da aka samu kawai, kaga iyakacin abin da aka samu gashi nan, duwawun shi sai kafafuwa a waje. Aka zaro shi sai gashi ya babbake gaba ɗaya. Aka tona kabarin gaba ɗayan kabarin ma ya babbake. Aka je aka kai shi wurin sarkin Kazaure, aka barbaɗa kalanzir ko fetur, aka ƙarasa ƙona shi. Irin wannan mutuwar ita ce alheri ko kuwa ka mutu cikin littattafai? Shine abin da ya sa na kawo labarin ka mutu cikin littattafai, don kar ka ɗauka cewa Imam Muslim dan yi wannan mutuwa ya mutuwa banza ne, don kar ka ɗauka Suyuɗi da littattafan tafsiri da hadisi da fi'u suka danne shi ya yi mutuwar banza ne. Daraja ce, sharafi ne, ɗaukaka ce. Allah ya gafarta musu. Jama'a kun ji. Qala Ibn Salah: wa kana li mautihi sababun gharibun. Ibn Salah yake cewa mutuwar Imamu Muslim ta ba mutane mamaki, wani al'amari ne da ya zama bako. Nasha'a an ghamratin fikriya ilmiya. Shi dai Imamu Muslim ya tashi cikin magagi da tangadi na neman ilimi, ma'ana ilimi ya bugar da shi, ilimi kawai. Duk inda ka samu Imam Muslim, ilimi kawai. ثم ذكر بإسناده إلى الحاكم قوله: سمعت أبا عبد الله محمد ابن يعقوب يا سمعت أحمد ابن سلمة يقول: أقيد لأبي الحسين مسلم ابن الحجاج مجلس للمذاكرة، فذكر له حديث لم يعرفه، فانصرف إلى منزله وأوقد السراج وقال لمن في الدار: لا يدخلن أحد منكم هذا البيت. فقيل له: أهديت لنا سلة فيها تمر، فقال: قدموها إلي. فقدموها، فكان يطلب الحديث ويأخذ تمرة تمرة يضمغها، فأصبح وقد فنى التمر وجد الحديث. قال الحاكم: زادني الثقة من أصحابنا أنه منها مرض ومات. Aka ce da ya zauna a majalisi, ɗalibai suka yi mishi tambaya: "Algafarta malam, ga wani hadisi." Sai ce bai san shi ba, amma insha Allah zai bincika. Ya shiga gida sai ya ce wa iyalai, mata da 'ya'ya, "To kada wanda ya shigo wuri na yau." Sai matar ta ce, "To ai ga wani buhu na dabino an kawo mana." Sai ce, "Ku ɗibo mini." Kawo aka miƙo mishi, sai ce, "Kar wanda ya shigo wurina." Ya rufe kan shi, je ta bincike, ya yi ta nazari, ya yi ta nazari. Aka ce yane yana cin dabinon nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har dabino ya ƙare. Alhamdulillahi, sai ya ga hadisi. To amma abin ya riga ya ci zuciyar shi, ya ɗarsashi zuciyar shi. Sakamakon haka ya rashin lafiyar da daga ita ya rasu a wannan daren. Aka waye gari sai gawar shi aka samu. Wannan magana tana nan a cikin wannan littafi wanda insha Allahu ta'ala zan zo in gabatar muku da shi ba da daɗewa ba, mai suna Siyanatu Sahihi Muslim min al-ikhlali wal ghalat wa himayatuhu min al-isqati was saqti. Al-Imam Ibn Salahi shi ya rubuta wannan littafi. Yana daga cikin littafan da zan zo in gabatar, hidimar da aka yi akan wannan littafi na al-Imam Muslim. Rigiji gabji, wani aiki sai malamai. Ka duba littafin Tarihu Baghdad, mujalladi na 3, shafi na ainihin wato 103, da littafin Almuntazam, mujalladi na 5, shafi na 32 zuwa 33. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Imam Muslim. Yaushe Imamu Muslim ya rasu? Amma kafin mu kai ga nan, ya kamata ka gane a nan mun kawo ne cewa daga cikin ɗabi'un shi, ka ji irin ɗabi'un shi, yana da haƙuri, yana da juriya. To daga cikin ɗabi'un shi da malamai suka bayyana, gashi suka ce: wa bil jumla Fa inna manaqibahu mashhura wa siratuhu mashkura. A taƙaice, tarihin Imam Malik abu ne wanda yake, Imamu Muslim abu ne wanda yake shahararre. Sannan kuma labaran Imam Malik, abubuwa Imamu Muslim, labarai ne da in ka ji su sai ka yaba. Wa huwa kama qala fihi tilmizuhu Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Farra: ma alimtuhu illa khayyira wa kana barran, rahimana Allah wa iya. Almajirin shi mai suna Muhammad dan Abdul Wahab ya ce, wallahi ni ban san wannan malami nawa ba sai mutumin kirki ne mai alheri, mutum ne mai biyayya, mai adalci. Ya ce Allah ya ji kan malam, mu ma Allah ya ji kanmu. Wannan magana tana nan a cikin Mir'atul Jinan, mujalladi na 2, shafi na 174. Wa kana rahimahullahu ta'ala imaman thiqa. Imam Muslim ya kasance limami ne na musulmi, limami ne na ilimi, sannan amintacce ne mai gaskiya, jalilal qadr, mai matuƙar daraja, min kibaril ulama, daga cikin manyan malamai, yattasimu bil wara' wal ibada. Daga cikin siffofin shi shine yana da taka tsantsan, yana da ibada, wal ilmil wasi', yana da ilimi mai yawa, wal ihtiyat li dinihi, kuma yana da taka tsantsan ga addinin shi. Lidhalika azuma fi a'yunin nas, dan haka yake da girman daraja a idan mutane. Wa alat manzilatuhu, sannan darajar shi ta ɗaukaku, wa samat makanatuhu, sannan kuma matsayin shi ya kai makura. Wa kana ila janibi zalika, duk da waɗannan ɗabi'u kuma da kaji na Imam Muslim fa, ya kasance kuma shuja'an, gwarzo ne, saduƙan, mutumin kirki, wafiyan, mai cika alkawari, wanda duk maganar da ya haka za ta kasance. Ya kifu ila janibil haq wa ahlihi fi shada'idi wal mulimmat. In ya tsaya akan gaskiya, to ya tsaya akan ta kenan. Duk bala'i in ya faru, duk masifa in ta faru, yana nan zai tsaya. Haka in yana tare da kai, yana tare da kai, da daɗi da bala'i, da alheri da sharri. Ina muka gane haka? Lokacin da musiba ta samu malamin shi Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya sha wulaƙanci da ɗauri da jifa da duka da ƙasƙanci iri-iri saboda ya ce ƙur'ani maganar Allah ne. To sai Imam al-Bukhari garin sharhi ya faɗi wasu maganganu waɗanda waɗannan maganganun sai aka samu wani malami mai suna Malam Muhammad Az-Zuhali, wanda shi kanshi Bukhari ya karatu a wurin shi. Muslim ya yi karatu a wurin shi kafin ma ya karatu a wurin Bukhari, domin garin su wannan malami ɗaya da Imam Muslim. Sai wannan malami hassada kuma ta zo ta ɗibe shi, sai ya koma ya riƙe waɗannan kalmomi, sai ya rinƙa yayata fitina tsakanin Imam Bukhari da malaman garin Naisabur, yana buga kan ɗaliban ilimi, yana ziga sarakuna domin su ainihin yi wa Imam Bukhari ƙayar baya domin a kore shi don ba ɗan gari ba ne. A wannan lokaci duk ɗaliban da suka kewaye Bukhari sai suka watse gaba ɗaya, ba wanda ya rage sai Imam Muslim shi kaɗai. Allahu akbar. To Imam Muslim yana da tsayawa akan gaskiya a duk wani hali. Malam ya ce wa laqad waqafa rahimahullahu ta'ala ila janibil Imam al-Bukhari yansuruhu wa yu'aziruhu. Ya tsaya ya goyi bayan Bukhari, ya mara mishi baya, wa yazudu anhu, kuma ya kare shi. Saboda idan irin wannan ta faru, to hatta abin da Imam al-Bukhari bai ji ya gani ba za a faɗa a danganta mishi, a ce ai ya ce kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza. Sai Imam Muslim yana bi yana cewa ba haka abin yake ba, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Har Zuhali sai da ya taɓa kiran Imamu Muslim wata ran ya ce, kai baka da hankali ne? Mutumin da duk gari an watse mishi, duk ɗalibai sun watse sai kai, duk abin da mutumin nan yake har yanzu baka gani ba, to wallahi ka faɗaka. Amma ce mishi yake, a'a, ala gafata malam, ni ina kwana tare da mutumin nan, ina tashi da shi, in ci abinci tare da shi, in wuni tare da shi. Kaga waɗannan maganganun wallahi da kake ji ba haka suke ba. Kai kanka da za ka zauna da shi da ka tabbatar cewa ba haka abin yake ba. Amma a lokacin hassada ta kama shi. Amma fa kar ku manta, Imam Bukhari da ya karatu a hannun wannan mutumin ba ya yi karatu a wurin shi bane don wai shi ƙaramin ɗalibi ne, a'a, tawali'u ne irin Imam Bukhari. Ba ka ba, Imam Bukhari yana da karatu, karatun da yake ya zarce karatun Zuhali. Amma Imam Bukhari ya shiga garin, sai ya samu ana mutunta Zuhali a matsayin shi na babban malami, sai je mutunta shi, domin shi ma Zuhali ya mutunta shi gaskiya. Don wajen kilomita 5 ya ɗibi malamai da ɗalibai suka je suka tarbo Bukhari lokacin da zai shigo garin. To Zuhali yana zaune gidan shi, Bukhari ya zo ya ziyarce shi, kuma ya ce sai Imamu Zuhali ya karantar da shi wasu hadisai waɗanda zai ruwaice su daga gare shi. Da wannan ne ake cewa Zuhali ɗin malamin shi ne, shi kuma almajirin shi ne, amma ba dan akwai wata rata ko tazara da za ka ce a tsakaninsu ba. Ma'ana neman ilimi ne na mutuntawa, kamar yadda za ka samu ƙarini yana cewa ƙarinin shi wane malami na ne, domin ya mutunta shi, shi kuma ya nuna al'amarin ilimi tawali'u ne. To a ƙarƙashin wannan jama'a, a lokacin Imamu Muslim ya tabbatar Bukhari akan gaskiya yake, kuma ya tabbatar cewa ita gaskiya ba da yawan jama'a ake gane ta ba, kuma maganganun da ake ƙirƙira ana dangantawa ga Bukhari, an yi haka ne kaɗai don a ɓata mai suna. Aka ce mutahaddiyan fi zalikal mawqif an naila khusum al-Bukhari, ya tsaya ya rinka tinkarar waɗanda ke cin mutuncin Bukhari a wannan matsayi. Walam yubali bima lahum min nufuzin wa quwwatin wa sultan, bai damu da cewa suna da faɗe a ji ba kamar su Zuhali, suna da ƙarfin kuɗi, attajiran gari, suna da mulki, sarakuna. Imam Muslim ya tsaya, shi ɗan gari ne, ya tsaya ya goyi bayan Imam Bukhari. Allahu akbar. Famin mawaqifihi allati baraza fiha iba'uhu wa karamatuhu annahu kana yawman fi majlis Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli, faqala fi akhir majlisi: ala man qala bil lafzi fala yahillu lahu an yahdura majlisana. Shi wannan malami Muhammad al-Zuhali sai ya mai da abin ya zama fitina. Ana nan wataran sai ya ce, wanda duk yake cewa Alƙur'ani lafazin Allah ne, kalma Allah ce, amma muryar mai karatu ce. Abin da Bukhari ya faɗi fa kenan, sai aka rikida abin. Kuma haka abin yake. In ka ji ana karatun Ƙur'ani, shi Ƙur'anin maganar Allah ce, amma muryar da kake ji ana cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, wannan muryar ba ta Allah ba ce. Muryar waye? Muryar mai karatun ce. Abinda Bukhari ya faɗi kenan. To Zuhali sai mai da abin shegantaka, har a majalisin karatu yana buga kan ɗalibai. Wata ran sai ya ce: ala man qala bil lafzi fala yahillu lahu an yahdura majlisana. Wanda da yake cewa Alqur'ani magana Allah ne, amma lafazin da ake jin yana lafuzantawa lafazin mai karatu ne, to gaskiya wannan ɗan biɗa ne, kai ya sake zuwa makarantarmu. Fa akhadha Muslimun rida fawqa imamatihi, sai Imamu Muslim ya ɗauki mayafin shi ya ainihin ɗora saman rawanin shi, wa qama ala ru'usin nas, ya tashi a cikin mutane, bai bari sai da aka tashi ba. Wa kharaja min majlisihi, sai tashi ya fita daga majalisin, saboda ya san cewa magana da Imam al-Bukhari yake faɗi gaskiya ce, shi kuma yana kanta. Don haka dan kawai yanzu wannan malami ya maida abin hayaniya da ruɗani, ba zai ji tsoron ya bayyana ba. Ba wai ya bari sai an tashi makaranta daga ran nan ba zai sake zuwa ba, a'a. Malamin yana faɗin haka sai tashi, sai naɗa rigar shi, ya naɗa mayafin shi kawai, sai ɗora akan rawanin shi, sai tashi sai ya fita. Ma'ana ba zai compromising wannan abin ba, zai sassauci watan da ya san shi ne gaskiya. Wa jama'a kullama kana kataba minhu wa ba'atha biha ala dhahri himalin ila babi Muhammad ibn Yahya, fastahkamat bidhalika alwahsha, takhallafa anhu wa an ziyaratihi. Duk hadisan da ya ruwaito da duk littattafan da shi Muslim ya ruwaito daga wannan malami Muhammad dan Yahaya az-Zuhali, ya ɗaura su, ya aika da su akan jaki guda Aka je ainihin aka taru a ƙofar gidan malamin. Da aka taru a ƙofar gidan wannan malamin, sai ainihin ɗan aike ke cewa wannan ainihin saƙo ne Imamu Muslim ya aiko da shi zuwa ga ainihin kai malam. Ya ce waɗannan littattafai ne da hadisan da ya ruwaita a wurinka, ga nan ya dawo maka, ba shi da buƙata. Sannan tun daga wannan rana bai sake zuwa wurin wannan malamin ba, kuma bai sake ainihin ziyarar shi ba. Wannan magana tana nan a cikin ainihin wato littafin Tarihu Baghdad, mujalladi na 13, shafi na 101, da Tarihu Madinati Dimashq, mujalladi na 16. Na fata an gane. وهذه القصة والتي قبلها التي قيل فيها إنها سبب وفاته تدلنا على أن الإمام مسلم أخلص لعلمه كل الإخلاص. Wannan tarihi na Imam Muslim da ya nuna cewa saboda tsabar son ilimi ne har sababin rasuwar shi, yana nuna mana irin yadda Imam Muslim ya sadaukar da kanshi ga ilimi. Wa annahu wahaba lahu hayatahu, ya sadaukar da rayuwar shi, ya tsarkake zuciyar shi ga ilimi. Wa anfaqa awqatahu fi sabilihi, yana ciyar da lokacin shi, yana kashe lokacin shi akan harkar ilimi. Wa huwa al-mi'yar fi mawaqifihi bainan minan nas. To da wannan ake auna Imam Muslim a tsakanin malamai. Me wannan magana take nufi? Ga fassararta. Idan ɗalibi ya zama malami, sai aka zo ana auna shi da sauran malamai, to komawa baya ake yi a ga irin nacin shi a karatu da kuma irin sadaukarwar shi a karatu. To wannan irin tarihin nashi na baya shi zai bayyana yanzu shi wane ne, yaya yake a tsakanin waɗannan malamai. Ma'ana, wane attajiri ne, wane ma attajiri ne, amma wane kasuwancin shi da yake nau'i 10 ne, da Bahaushe ya ce ciniki 10 maganin mai wasa mai gasa. Yana da nau'in sana'a 10, wannan ko yana da nau'in sana'a ɗaya. Sai aka zo ana gwada su dangane da gogewa da ƙwarewa da sanin kasuwanci. A nan ba yawan kuɗi ba, gogewa da ƙwarewa da sanin kasuwanci. Me za a yi amfani da shi a fifita ɗaya daga cikinsu? Shine nau'ukan kasuwancin da wancan yake, sai a ce dalili ne akan dole zai fi wancan mai sana'a ɗaya gogewa. Malam yake cewa hubban wa bughdan, silatan wa hajran, ma adabin jummin bihaithu la yashtum wa la yaghtab. Da haka ake gwada ainihin wato Imam Muslim a tsakanin malamai wajen ko ka so shi ko ka ƙi shi, ko ka alakanta kanka da shi ko ka ƙaurace mishi, ko ka girmama shi ko kuma makamantan haka. Ka ji dai irin yadda yake sadaukarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. قال نجم الدين الطوفي رحمه الله في شرح الأربعين في سبب تلقيب البخاري ومسلم بإمامي المحدثين. Duk wanda ya karanta Arba'una Hadith, zaka ji a hadisin farko da ya ruwaito shi Imamun Nawawi a Arba'una Hadith, sai ce rawahu imamal muhaddisi, limaman malaman hadisi su suka ruwaito wannan hadisi. Ba haka ya faɗi ba? Me yasa ake cewa Imam al-Bukhari da Muslim imamal muhaddisina? Ma nasu ya ce huwa bi itibari ma kana alaihi min alwara. An lura da irin tsoron Allah su ne da taka tsantsan, wa zuhud wal jidd, da kuma dagewarsu, wal ijtihad, da kwazan su, fi takhrij sahihi, wajen fitar da hadisai ingantattu, wa tasrih bihi fi kitabaihima, da kuma suka fito karara a cikin littafan suka bayyana wa duniya waɗannan littattafai, hatta tamma bihima fi tashihi kulla man ba'dahuma, har ya zama waɗanda duk suka biyo bayansu to da su suke kwaikwayo. Kama al'imamu Ibn Sakan yana da sahih, akwai sahih na Ibn Sakan. Kama al'imamu al-Hakim, al-Mustadraku ala sahihaini. Kamar al'imamu Ibn Khuzaima, sahih na Ibn Khuzaima. Kama al'imamu Ibn Hibban, sahih na Ibn Hibban. Waɗannan littafan duk na faɗe su ne da yadda aka saba faɗinsu. In ba haka ba, kowane littafi yana da ainihin sunan yanka Wanda mai littafin ya sanya mishi, kamar yadda kowane ɗa yana da sunan da uba ko waliyin shi ya sanya mishi. Haka a yau za mu faɗi, in Allah so, sunan yanka na littafin Sahihu Muslim. Amma a nan ana bayyana maka me yasa aka kirayi waɗannan littattafai, ai waɗannan malamai da wannan suna. Jama'a, kun ji ɗabi'un Imamu al-Muslim. Amma sifatuhu al-khalqiyya wal jismiyya fawarada fiha qaulul Hakim. Al-Imam al-Hakim bai zauna da Imam Muslim ba, amma baban shi ya zauna da Imam Muslim. To idan kai basiri ne, mai hikima, mai albarka, idan baka zauna da manyan malaman duniya ba, in Allah ya yi maka arziki da malamin da ya zauna da manyan malaman duniya, to ta haka za ka samu labari. Idan kai ɗan albarka ne, idan ka zauna da mahaifinka, sai ka san tarihin dattawa da yawa. Shi yasa da yawa da za ka zauna yanzu da 'ya'yan Malam Baba Ahmad, za ka ji tarihin malaman Najeriya da yawa a wurinsu, saboda babansu ya yi hudda da mafi yawancin malaman Najeriya. Su kuma kullum suna nan makale da mahaifin. Na haka za ka ji tarihin malaman ƙasa da yawa da tarihohi masu yawa. To haka ya faru ga Al'imamul Hakim. Shi bai zauna da Muslim ba, amma baban shi ya zauna da Muslim. Na haka sai kalewa baban shi, kullum yana makale yana jin tarihin Imamu Muslim. Barka ji abin da Hakim ya ce: "Sami'tu abi ya ƙulu, na ji babana na cewa, ra'aitu Muslim ibn al-Hajjaj, na ga Muslim ɗan Hajjaj, yuhaddith, yana ba da hadisi, fi Khan Mihmash, a shagon shi da ke garin Khan Mihmash. Fakana tammal qama, ya kasance mai tsawo ne, kaji dogo ne. Dama nan ana faɗin yaya siffa halitta shi take: dogo ne, gajere ne, wada ne, mai ƙiba ne, yana da furfura, yana da saiko, yana da kaza. Hakim ya ce na ji abin da babana yake cewa, ya ga Muslim yana karantar da hadisi a shagon shi da ke Khan Mihmash. Dogon mutum ne, fakana tammal qama, abyadar ra'si wal lihya, mai tsawo ne, sannan da furfura a kan shi da kuma furfura a gemin shi. Yurkhi tarafa imamatihi baina katifaihi, yana ɗaura rawani. Idan ya ɗaura rawani kuma sai ya sako jelar rawanin gaban shi haka, sai ta ratso ta gaban shi a kafaɗin shi, kamar yadda rawanin alƙalai yake a Najeriya. Ina fata an gane. Wannan magana tana nan a cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 12, shafi na 570, da littafin ainihin wato Tahzibu Tahzib, mujalladi na 10, shafi na 115, da littafin Almuntazam, mujalladi na 5, shafi na 32, da kuma muqaddima ta littafin Tuhfatul Ahwazi, wadda Malam Mubarakfuri ya yi ta ne akan ainihin tarihin hadisai da kuma littafan hadisai, a mujalladin farko, shafi na 122. Ina fata an gane. Wa ra'ahu ba'dhum fil manam, wani yayi mafarkin Imamu Muslim, ya mafarkin Imam Muslim, bai taba ganin Muslim ba. Ya ce ya gan shi shaikhan abyadar ra'asi wal lihya, dattijo ne wanda yana da furfura a ka, yana da kuma furfura a gemu. Hasan wajhi, yana da kyakkyawar fuska. Alaihi rida'un hasan, yana saye da ainihin wato mayafi kyakkyawa. Wa ala ra'asihi imama, sannan yana saye da rawani akan shi, qad arkhaha baina katifaihi, wadda ya saki wannan ainihin wato rawani, jelar shi a gaban kafaɗa shi. Kun ga yayi daidai da abin da wancan da ya gan shi ido da ido ya gani. Daga nan zaka gane gaskiyar wannan mafarkin. Wannan magana tana nan a cikin littafin Tarihu Madinati Dimashq a mujalladi na 16, ko da yake yayi amfani da bugun hannu ne tun kafin a buga, amma masha Allah muna da wannan littafin a makarantar, mujalladi 82 ne. Wa huwa wasfun, malam ya ce wannan siffantawa ce, ya tanasabu ma'a halil Imami Muslim wa thara'ihi wa yasari. Wannan siffantawa da aka ce an gan shi da ita, da kyawawan kaya, da gemu, da rawani, da tsafta, da kaza da kaza, Tana nuna yadda Imam Muslim yake a matsayin shi na mai wadata. Wa ma tarakahu ko waqaruhu wa zuranatuhu fi nufusin nas, da kuma irin abubuwan da ainihin wato natsuwar shi da kuma tarihin shi ta gada a zukatan mutane, shi yasa har ake mafarkin shi sai kuma a gan shi kamar yadda yake. Ma'ana saboda ɗabi'un shi sun riga sun bi jinin jama'a da tunanin jama'a, don haka har waɗanda ba su san shi ba sai suna mafarkin shi saboda labaran shi da suke ji, sai kuma su gan shi a mafarki kamar yadda yake. Wafatuhu: tuwfiya al-imam Muslim rahimahullah ashiyata yawm al-ahadi al-khamis wal 20 min Rajab. Imam Muslim ya rasu a ainihin yammacin ranar Lahadi. Allahu akbar! Ga mu yau za mu fara karatun shi, mu kuma a ranar Lahadi, a yammacin ranar Lahadi ɗin. Ya rasu a yammacin ranar Lahadi, Imamu Muslim, Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi, wadda ta daidai da ranar 25 ga watan Rajab, wato watan da Hausa ke kira watan azumin tsofaffi, sanata 261 hijiriya, shekarar hijira na da 261 kamar yadda muka gabatar. Asadis min Mayu, wato 6 ga watan ainihin Mai, sanata 875 miladiya, shekara ta 875, 875 AD, 875 AD. Yanzu in ka tashi sai ka ce 2011 minus 875, abin da ya baka shine shekarun Imamu Muslim da mutuwa. Ko kuma ka ce 1432 minus 261, abin da ya baka shine ainihin shekarun shi da rasuwa. Amma kuma ta iya yiwuwa ka ga akwai bambancin shekara 3 ko shekara 4 ko 5. Saboda me? Saboda wannan shamsiya ce, wannan kamariya ce. Ka karanta Suratul Kahfi, wannan geographical ƙa'ida ce, wani theory ne a cikin geography. Tsakanin miladiya wanda suke amfani da ainihin shamsiya, shine Gregorian calendar, da kuma hijiriya wadda ita kuma suna amfani da luna ne. To ana samu in aka daɗe bambancin shekara 5 ko shekara 6. Ina fata an gane. Don haka ku lissafa mai kuka samu. Eh, ame ta musulunci 1281, shekara 1281 yau da mutuwar shi a hijira kenan. Gregorian fa ta Turawa, 1136. To kun gani can 1281, nan kuma dubu ɗaya da nawa? Da 136. Bambancin shekara nawa? Wannan da 81, wannan da 36. Bambancin yana da yawa, yana faruwa. Wannan ka'idar ka je na baka ita assignment, geography ne na ƙur'ani. Lokacin da Allah yake magana dangane da Ashabul Kahfi, ya kawo sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna kaza wa yaquluna kaza, dangane da iddarsu, adadinsu. Sannan walabithu fi kahfihim thalath mi'atin wazdadu tis'a. To kaga wazdadu tis'a ɗin nan theory ne na geography. Allah ya faɗi Gregorian ne da kuma ainihin hijiriya a wurin.
Ba wannan karatun muke ban Allah so a wuce, je ka na ɗan baka tip, ka je kai bincike insha Allah. A taƙaice, shekarar Imam Muslim 1281 da rasuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba ku manta ba, mun ce ya shekara na 100 171 hijiriya, ha? 1171, 1171. To miladiya fa? To ka gani, ita kuma 1131. To kamar yadda muka gabatar, in ba ku manta ba, dama mun ce shekarar shi nawa a duniya? Shekarar shi 55 ya a duniya. Ina fata an gane. Ya kai haddi na kuhula kenan, shine ya kai haddi na shekuka, dattaku. Don haka kahalu ne, tunda ya wuce shekara 40 har ya kai 50 har ya kai. Wa dufina yawma lithnain, da yake da daddare ne ya rasu, da yamma ya rasu, to hidima haɗa shi ba a samu dama ba. In mutum ya rasu da daddare, kamar yadda za mu ji a karatun Ahkamul Jana'iz, da daddaren ake so a rufe shi, amma da sharaɗin in ba za a samu matsalar jama'a ba da kuma haƙan kabari da sauransu. Amma in har za a samu wannan matsala, to sai a bari sai gari ya waye. Ina fata an gane. To sai ya zama ba a rufe shi ba sai ranar Litinin. Wa maqbaratuhu fi ra'asi maidani Ziyad bi Nasri Abad zahir Naisabur. A tsakiyar garin Naisabur makabartar take. Kun san da makabartu a tsakiyar gari ake. Jika cikin garin Zaria, za a ga wata makabarta tsohuwa a tsakiyar gari. To asali da a tsakiyar garin suke yi. To haka shi ma, ina fata an gane. Wa kana qabruhu yuzar. Faqad dhakara adh-Dhahabi wa Ibn Abd al-Hadi wa Ibn Salah, wal awwalani tuwfiya fi al-qarn ath-thamin al-hijri. Imam adh-Dhahabi da Muhammad ibn Abd al-Hadi da Ibn Salah sun ambaci cewa har zuwa zamanin su ana ganin kabarin Imam Muslim, har ana ziyarar wurin. Kaga ya nuna kabarin ya daɗe kenan ana sane da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta Imam Muslim. Rahimallahu Musliman rajulan akhlasa lil ilm فوقفه لله فيه وأبلغه درجة من الدرجات العليا التي لا يحصل إليها إلا المخلصون، أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. Jama'a, kun ji takaitaccen tarihin Imamu Muslim a matsayin shi na Muslim wani. Yana da mata, yana da ainihin 'ya'ya. Dangane da 'yan uwa 'yan boko waɗanda suka iya karatun boko, suna buƙatar su samu tarihin Imamu Muslim da harshen Turanci, su je ainihin su buga wannan shahararren website da muke faɗi, www.sultan.org, sultan.org. Sannan ga wannan littafi wanda ainihin wato Salahuddin Ali Abdulmawjud ya rubuta shi, ya sanya mishi Siratul Imami Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah. Wannan littafi gashi, fassarar shi ne aka yi, The Biography of Imam Muslim ibn al-Hajjaj, The Biography of Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Kusan duk abubuwan da na faɗi a nan, insha Allah ta'ala za ka same su har da ƙari ma, wanda gaba ɗaya ban kawo su ba. Amma shi ma dai mai wannan littafin da yawa ya jingina akan wannan littafi na ainihin Malam Mashhur. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ta wani ɓangare shine ɓangare na biyu, tarihin Imam Muslim dangane da neman ilimin shi. Ina Imam Muslim ya nemi ilimi? Imam Muslim ya nemi ilimi kuma ya samu. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwar shi. Kaɗan daga cikin abubuwan da Malam Mashhur yake faɗi, ya ce: aqbala al-Imam Muslim ala sama'il hadith wa hifdhihi wa talabihi منذ صغره. فها هو الإمام الذهبي يقول: وأول سماع مسلم سنة 218. إمام الذهبي يقول farko farkon koyan karatun Muslim ga hadisi ya faru ne ainihin wato tun shekara ta 218. Wa kana umruhu ana dhak 12 sana. A lokacin Imam Muslim yana ɗan shekara 12 kenan. Na fata an gane.
Wala shakka annahu bada'a talab al-ilmi tahta ishrafi walidi. Babu shakka wannan na nuna maka cewa Imamu Muslim fa ya fara koyon karatu ne a ƙarƙashin kula ta mahaifin shi. Jama'a, kun ga waɗannan maganganun da muke yawan faɗi, alaƙa tsakanin ɗa da uba, alaƙa tsakanin ɗa da uwa, alaƙa tsakanin uwa da ɗa, alaƙa tsakanin uba da ɗa ta wajen neman ilimi, darasi ce da ya kamata kowannenmu ya tsaya ya duba. Babanka malami ne? Me ka tasirantu da shi a hannun babanka? Yanzu nake gaya muku wannan maganar.